Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa hukumar da ke kula da masu yi wa ƙasa hidima ta ce Sanata Stella Oduah mai wakiltar arewacin Anambra ba ta da shaidar yi wa ƙasa hidima. A wani labarin na daban kuma, gwamnan jihar Anambra wato Charles Soludo ya ayyana dokar ta ɓaci a ƙananan hukumomin jihar guda bakwai har sai mama ta gani. Har yau za ku cewa an bayyana sunayen waɗanda suka yi nasara a zaɓen fitar da gwani na gwamnoni a Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, gobara ta kashe jarirai sabbin haihuwa guda 11 a wani asibiti da ke ƙasar Senegal. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku cewa Arsenal tana zawarcin Morata. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Cibiyar kula da masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC ta yi zargin cewa Sanata Stella Oduah mai wakiltar arewacin Anambra ba ta da shaidar yi wa ƙasa hidima. A cikin wata wasiƙar martani ga buƙatar da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP suka turawa hukumar don tabbatar da sahihancin ɓacewar takardar shaidar ta yi wa ƙasa hidimar, Darakta janar ɗin cibiyar ya ce duk da cewa an tura Oduah jihar Lagos a shekarar 1982 zuwa 1983, to amma hakan bai sa ta hidimtawa ƙasar ba. Ya ce rashin bata shaidar kammalawan ne ya kasance hukuncin rashin hidimtawar ƙasar. A gefe guda kuwa, lauya mai kare hakkin ɗan adam Mr. Ebun Olu Adeboruwa ya buƙaci a yi wa sanatar kiranye kana ta fuskanci shari'a a bisa aikata wannan laifi. Lauya ya ƙara da cewa ya kamata a dakatar da sanatar daga neman wani kujerar siyasa a gaba, kana ta maido da duk wani kuɗi na albashi da alawus alawus da ta ci tun daga lokacin da ta riƙe mukamin minista a zamaninta, a zamanin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. To tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ya sanar da ficewar shi daga babban jam'iyyar hamayya ta PDP. Ya sanar da ficewar tashi ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 24 ga watan Mayu, inda ya tura wasiƙar wa shugaban jam'iyyar Sanata Iyorchia Ayu. Baya ga barin jam'iyyar ta PDP, ɗan takarar shugabancin ƙasar ya ce zai janye fitowa takara a ƙarƙashin jam'iyyar. Ɗan takarar shugabancin ƙasar ya faɗa wa shugaban majalisar cewa tuni ya isar da saƙon fasa fafata zaɓen fidda gwani a gaban shugaban jam'iyyar na gundumar Agulu ta biyu, wato matsabar da ke ƙaramar hukumar Anocha da ke jihar Anambra. Obi ya ce duk da cewa abin alfahari ne a taimaka wajen gina ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP, to amma a cewar shi wasu matsaloli da suka kunno kai a jam'iyyar a baya-bayan nan ba za su ba shi damar ya ci gaba da taimakon ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP ba. Gwamna Charles Soludo na jihar Anambra ya ayyana dokar ta ɓaci a ƙananan hukumomi bakwai na jihar don binciken ta'asar da 'yan ta'addan ƙungiyar IPOB suke yi a jihar. Ƙananan hukumomin sun haɗa da Aguata, Ihiala, Ekwusigo, Nnewi ta Arewa, Nnewi ta Kudu, Orumba ta Arewa da kuma Orumba ta Kudu. Gwamnan ya ayyana dokar ne a yayin da yake gabatarwa da al'ummar jihar jawabai ta kafafen watsa labarai. Ya ce dokar, wacce za ta fara aiki daga ranar Juma'a 27 ga watan Mayu, zai ci gaba har sai mama ta gani a ƙananan hukumomin. Da ƙarshe ya buƙaci matasa a dukkan yankunan da abin ya shafa da su tallafa wa jami'an tsaro wajen tabbatar da bin dokar, inda ya ƙara da umartar su da su ƙwace duk wata mota ko mashin da suka gani a hanya. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya yi Allah wadai da kisan Harira Jibrin, wato wata mata 'yar arewaci mai ciki da aka kashe ta da yaranta a jihar Anambra.
Farfesa Osinbajo ya zanta da 'yan jaridu game da lamarin jim kaɗan bayan kammala tattaunawar shi da 'yan takarar jam'iyyar APC masu kaɗa ƙuri'a fidda gwani a garin Makurdi da ke jihar Benue. Ziyarar Osinbajo na daga cikin ziyarce-ziyarcen shi don tattaunawa da masu ruwa da tsaki a jam'iyyar game da zaɓen fidda gwanin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shi Laolu Akande ya fitar ranar Laraba, ya ce ya zama wajibi a yi tur da wannan aika-aika da ka iya kawo faɗan ƙabilanci a ƙasar baki ɗaya. Osinbajo ya buƙaci al'umma da su mai da hankali a matsayinsu na mutane, domin a cewar shi irin kashe-kashen da ke aiwatarwa a baya-bayan nan za su iya jefa ƙasar cikin halin kakanikayi. Shi ma a cikin wata sanarwar shi da ta fito ranar Laraba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan ahalin da basu ji ba basu kuma gani ba, inda ya ja kunnen masu aikata laifin da su jira hukuncin da ya dace da su daga wurin jami'an tsaro. To a ɓangaren siyasa kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa wato INEC ta ce ana yi wa tsarin demokradiyya barazana da siyasar kuɗi a Najeriya. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan ranar Laraba a gurin taron kwana ɗaya na cibiyar CDD da haɗin gwiwar gidauniyar Isiwa suka gabatar a garin Abuja. Yakubu ya ce da akwai manyan abubuwa uku da ya kamata a magance su kafin zaɓen shekarar 2023, inda ya ce yana da kyau a kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro, yaɗa labaran ƙarya da kuma siyasar kuɗi. Ya ce hukumar na ci gaba da aiki da hukumomin yaƙi da cin hanci da na kuɗi don ganin an magance matsalar siyasar kuɗi a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa hukumar ta damu matuƙa da yanayin tsaro a Najeriya, domin a cewar shi matsalar za ta iya zama barazana ga babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Ya ce tuni hukumar ta gabatar da zama da jami'an tsaro domin ganin an magance matsalar tsaro. A ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2022 ne aka gudanar da zaɓen fitar da gwani na gwamnonin babbar jam'iyyar adawa ta PDP, inda aka yi gumurzu tsakanin 'yan takara da dama. Duk da cewa an yi zaɓe a kusan duka jihohin, amma akwai wuraren da aka yi maslaha kamar jihar Sokoto. A jihar Kano, ɗan marigayi tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha wato Muhammad Abacha ne ya yi nasara a zaɓen fitar da gwanin da aka gudanar. A jihar Kaduna, Isa Muhammad Ashiru ne ya yi nasara a zaɓen fitar da gwani. Ko a shekarar 2019 ma shi ne ya yi nasara a zaɓen fitar da gwani, inda a ƙarshe kara da Nasiru El-Rufa'i na jam'iyyar APC. A jihar Jigawa kuwa, Mustapha Sule Lamido, wanda ɗa ne ga tsohon gwamnan Sule Lamido, ya yi nasara a yayin zaɓen fitar da gwani. A jihar Sokoto, Umar Sa'idu ne ya zama ɗan takarar gwamnan PDP a jihar bayan maslaha da aka samu da 'yan takara. A jihar Bauchi kuwa, Alhaji Ibrahim Kashim, wanda shine tsohon sakataren gwamnatin jihar, shine ya yi nasara ba tare da hamayya ba. Sai dai ana ta raɗe raɗin cewa yana riƙewa gwamnan jihar Bala Muhammad tikitin takarar ne ko da gwamnan bai yi nasara a zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa ba. A jihar Adamawa kuwa, gwamnan jihar mai ci Ahmadu Umaru Fintiri ne ya yi nasara a yayin zaɓen fitar da gwanin. A jihar Benue kuwa, kakakin majalisar jihar Titus Uba ne ya yi nasara a yayin zaɓen fitar da gwanin bayan ya kayar da mataimakin gwamna mai ci a jihar Injiniya Benson Abounu. A jihar Lagos kuwa, wanda jam'iyyar PDP ta sanar ya yi nasara a zaɓen fitar da gwani shine Olajide Adediran, wanda aka fi sani da Jandor. A jihar Borno, Alhaji Ali Muhammad Jajari ne ya yi nasara a zaɓen fitar da gwanin bayan karawarsa da Muhammad Imam. A jihar Nasarawa kuwa, David Ombugadu ne ya yi nasara a zaɓen fitar da gwanin da aka yi a jihar, inda ya kara da General Nuhu Ambazo. Wasu rahotanni sun bayyana cewa kafin zaɓen Mr. Labaran Maku ya janye daga takarar. To tsohon shugaban karamar hukumar Mangu Barista Caleb Mutfwang shine wanda ya nasara a zaɓen fidda gwanin ɗan takarar gwamnan jihar Filato na jam'iyyar PDP. Barista Mutfwang dai ya samu ƙuri'u 252 ne, inda ya doke sauran 'yan takara guda 13. Wasu huɗu daga cikin 'yan takarar da suka janye tun kafin a fara kada ƙuri'un sun haɗa da Timothy Golu, Jack Yakubu Pam, Pastor Vincent Nanle da kuma Latep Dabang. Sauran waɗanda suka fafata a zaɓen fidda gwanin ɗan takarar PDP sun haɗa da Mr. Dapal Alfred, wanda ya samu ƙuri'u 92.
Dr. Mazadu Dadar Bako shi kuma ya samu ƙuri'u 3. Chief Jonathan Akuns ƙuri'u 16, sai Gushop Jerry Danjuma shi ma ƙuri'u 6. Sauran su ne Chief Dauda Wurika Gotring mai ƙuri'u 88, Christian Bagudu Mutli ƙuri'a 1, Satu Jatau Jewun ƙuri'a 9, David Shikdu Paradan ƙuri'a 4, Best Shadrack Gaya ƙuri'a 4, Mr. Alex Ladan ƙuri'a 2, John Sura ƙuri'a 3, sai kuma Chief Wunga Kefas mai ƙuri'a 113, sai kuma Lenka Dewu da bai samu ko ƙuri'a ƙwaya ɗaya ba. Babban bankin Najeriya wato CBN ya ce bai da masaniyar cewa an sauke gwamnan bankin Godwin Emefiele kamar yadda raɗe-raɗi suke yawo. Manema labarai sun tuntuɓi mai magana da yawun bankin CBN Osita Nwanisobi, wanda ya nuna cewa wannan labari bai da tushe ko makama. A ranar 25 ga watan Mayu shekarar 2022, Mr. Nwanisobi ya ce shi ma ya karanta wannan rahoto kamar yadda kowa ya karanta a kafafen yada labarai. To a labaran ƙetare kuma, shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce jarirai sabuwar haihuwa 11 ne suka mutu sakamakon tashin gobara a wani asibiti da ke yammacin birnin Tivaouane. Shugaba Sall ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa gobarar ta tashi ne a sashen haihuwa na asibitin Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. Magajin birnin Dambe Diop Sy ya ce an yi nasarar kuɓutar da jarirai uku daga gobarar. Mr. Say ya shaidawa manema labarai cewa wutar ta yaɗu cikin gaggawa yayin da jami'an kashe gobara ke wajen domin kashe ta. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato kafar yaɗa labaran ƙasar na cewa ba a jima da buɗe asibitin ba. Gobarar dai ta janyo zazzafan muhawara a shafukan sada zumunta kan halin da fannin lafiyan ƙasar Senegal ke ciki. A shekarar da ta gabata ma lamarin irin wannan ya faru a wani asibiti da ke arewacin garin Lingua, inda jarirai huɗu sabuwar haihuwa suka mutu a gobarar da ta tashi a sashen haihuwa na asibitin. A wancan lokacin magajin birnin ya ce matsalar wutar lantarki aka samu a na'urar sanya ɗakin haihuwa kuma ita ce ta haddasa tashin gobarar. To a labarin wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Arsenal na zawarcin Alvaro Morata, ɗan wasan Sifaniya mai shekaru 29. Morata ya shafe kakan wasan bana yana zaman aro a Juventus daga Atletico Madrid. Har wa yau Gunners ɗin na harin Tammy Abraham yayin da ɗan wasan ke cewa yana jin daɗin zamansa a Roma. Sai dai kuma ya ƙi nuna matsayarsa kan yiwuwar komawa ƙungiyar ta Premier a sabuwar kaka. A gefe guda kuma Chelsea na duba yiwuwar saye ɗan wasan RB Leipzig da Faransa mai buga gaba Christopher Nkunku, ɗan shekaru 24. Ƙungiyar na kuma iya jan ƙafa wajen ɗauke ɗan wasan Monaco da Faransa da ke buga tsakiya Aurelien Tchouameni mai shekaru 22. Ita ma dai Real Madrid na harin ɗan wasan. To kuma da wannan labari na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun wanda ya tace labaran, ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.